Thumma yajlisu inda ba'irihi fayada'u rukbatahu. Ai mun ga manzon Allah sallama hidima yake mata ma. Mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gindin raƙuminsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kafa gwiwarsa a ƙasa. Fatada'u Safiyatu rijlaha ala rukbatihi hatta tarkabu ta tarkaba, sai ta taka cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta taka wuyan manzon Allah ta dale. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke kulawa da iyalansa. Kun ji karatu, in kun je gida sai kowa ya ba mata same ta taka wuyansu ta hau gado. Ya kamata irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa rifqan bil qawarir, ku yi mun hankali da kayan ƙarau, ku kula mun da su. Istausu bin nisa'i khaira. Irin wannan rikon kulawa ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ku ji, su mata irin wata halitta ne, idan ka kula da su ɗan kaɗan, in dai mace ba shi ɗaniya bace ba, to fa abin da za ta baka ninkin ba ninkiyar abin da ka bata ne. Amma idan ka zanto mutum wani ba gidaje sa horami haka, shikenan haka zaka hora ta akan wannan tsarin, sai ku yi rayuwa kawai dai. In aka yi aure kuma a ta rayuwar rabe-rabe daga baya, ba kulawa da kai, babu ƙauna, babu soyayya. Kun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi amarya. Don Allah yanzu a cikin mu wane ne yake goya amaryarsa? Balle mu ba mu ci amarya ba, ba uwar gida ba. Ranar farko manzon hatta taka cinyar manzon Allah. Cinyar ka ta kai ta manzon Allah daraja ne? Cinyar ka ina darajar ta? Hadisi na cikin Bukhari, gashi mun karanta. Saboda haka ina masu neman a yi sunna da ku je kuna cin naman raƙumi gowa da ai kwanda ku je matan ku su taka ku, wannan ya fi gaba da asalin sunna. Manzo Allah sallama ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alherin ku ba wani ba wanda shine wanda yafi kowa kyautatawa iyalansa. Ni na fi kowa kyautatawa iyalaina, inji manzon Allah. Wato idan gidaddajin mu suka gyaru, aka samu kwanciyar hankali da nutsuwa, aka samu farin ciki a cikin gidaddajin mu, da yawa daga cikin abubuwa fa za su gyaru. Saboda idan gidan akwai nutsuwa da wato tarbiyya a ciki, akwai soyayya da ƙauna, to kuma za a samu sakewa wajen yi wa yaran tarbiyya. Kaga hatta abin da muke fama da shi na rashin tarbiyyar yara zai ragu. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Al'ummu ustadul asatizati al'ula balagat ma'athiruha lada al-afaqi. Ana la aqulu da'u an-nisaa sawafiran بين الرجال يجلن في الأسواق في دورهن شؤونهن كثيرة كشؤون رب البيت في المرزاق. حافظ ابن إبراهيم شاعر النيل yana magana akan mace da yadda ake so a shirya ta. Ya ce uwa da ganta nan ai wato wata jami'a ne, makaranta ne. In ta shiryu kawai ka shirya wasu al'ummai ne. Saboda in ta samu nutsuwa, ta samu kulawa, ta samu tarbiyya, ta samu ilimi, to automatically 'ya'yan da za ta yaye, za ta yi wa tarbiyya, za su zamto kamar ta. Saboda ya kunul murabba kai ma ya kunul murabbi. Idan kuma ta zamto sakare, ta zamto cewa 'yar kallon fina-finai ne, 'yar kaza ne, 'yar kaza ne, 'yar TikTok ne, hakan nan za ta haife mana mai 'yan TikTok. In mahaddaci alƙur'ani ne, mahaddacin alƙur'ani. In kaga an samu bauɗewa, sai dai nan da can, wanda kuma wannan kowace ƙa'ida ta akan samu bauɗewa a ciki.